Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu bibiyar wannan shiri a wannan tasha mai albarka, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu muna magana akan hisabi, wadda za a tsaye da bayi ranar alkiyama domin a yi musu hisabi. In ba a manta ba, a bayani na ƙarshe da muka yi shine abubuwa da za a tambayi bawa a lokacin hisabi shine rayuwarsa baki ɗaya. Sai dai mutane sun sha bamban a wannan yanayi da za a yi hisabi a gobe alkiyama. Mutane sun kasu gida-gida a wannan rana. Za a yi hisabi tabbas ga kowa da kowa, amma akwai waɗanda Allah ya togace. Akwai waɗanda Allah ya togace, ya ce za a yi hisabi amma su sai a ce ku jira a buɗe ƙofar gidan aljanna ku je ku shiga. Ma'ana su hisabin su ba tsayawa za a yi abu diddigi ba a tattambaye su ba, a'a, Allah ya yafe musu wannan. Su kan suna cikin waɗanda ba za a tsaye da su a tambaye su abubuwan da muka ambata na baya ba dalla-dalla, saboda rahamar Ubangiji ya ce an yafe musu wannan. Su ne waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da uquba ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisai. Daga cikin hadisan akwai hadisin shafa'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labari cewa ranar alkiyama an tashi bayi, an tsaye da su a filin da za a tsaye da bayi domin hisabi. Za su yi tsayuwa tsayuwa mai yawa, za su daɗe har bayi su samu damuwa. Sannan wasu daga cikin bayi su riƙa cewa, dan me ba za ku roƙi Allah ba, ku nemi ceto a wajen bayin Allah na ƙwarai domin a yi muku hisabi? Saboda haka za su ce, ala tarawna ila ma antum fihi aw ila ma qad balagtum, ala tanzuruna ila man yashfa'a lakum ila rabbikum. Ya ku taron mutane, ba kwa ganin irin wahalar da kuke ciki, ba kwa ganin irin tsayuwar da kuka yi mai daɗewa? Ku nemi wanda zai nema muku ceto mana a wajen Ubangiji. Sai su tafi wajen Annabi Adam, ya ce a'a, shi bayi da wannan damar. Su wuce wajen Annabi Ibrahim, su wuce wajen Annabi Musa, a ƙarshe su zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai manzon Allah ya ce, ana laha, ana laha, ni ne mai wannan dama a yau. Sai ya je gindin al'arshi ya ainihin wato ya yi sujjada ya roki Allah, wato Allah ya kimsa masa dangi na yabo wanda bai taɓa sanin irin shi ba. Ya ce, thumma yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni thana'i alaihi shay'an lam yaftahu ala ahadin qabli. Wato zai Allah ya kimsa masa, ya yi masa buɗi da yabo wanda ba wani wanda ya taɓa yabon Allah da irin wannan yabo. Sai ya bi Allah. Sannan sai Allah ya ce, irfa ra'sak sal tu'ta washfa tushaffa, daga kanka ka roƙa za a baka ceto. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga kai ya ce, ya rabbi ummati ummati. Abinda zai fara faɗa kenan, ya Ubangiji al'ummata al'ummata. Sai Allah ya bashi amsa ya ce, ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, adkhil min ummatika man la hisaba alaihim min albabil aymani min abwabil janna. Ka ware waɗanda suke daga cikin al'ummarka za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ta ɓangaren ƙofar dama ta aljanna su je su shiga ta can, su an yi musu afuwa. Wa hum shuraka'un nasi fi ma siwa dhalika min al-abwab. Sannan raguwar ƙofofin aljanna ma duk an ba su dama sa iya shiga tare da mutane ta inda suka so. Kaga waɗannan tun farko Allah zai ware su cewa an musu afuwa na hisabi. Jinsi na farko kenan na mutane. Wato kenan a wannan rana akwai waɗanda su za a yi musu, za su zo filin hisabin, amma ba za a bi diddigin ayyukansu ɗaya bayan ɗaya ba, za a ce kawai su wuce su shiga aljanna. Wannan ya zo a cikin hadisin da aka rawaito, Imamu Muslim ya rawaito hadisin Hussein ibn Abdurrahman wanda yake ba da labari cewa ya ji labarin cewa Imamu Sha'abi ya ba da labari daga Husayb al-Aslami yana ce, ala ruqyata illa min ainin aw huma, babu tofi sai dan dalilin ain, shine kambun baka ko huma ko dafi. Sai shi yake cewa a'a, na ji labari, ma'ana shi Imamu Ash-Sha'bi da ya rawaito daga Buraida ibn Husayb cewa ya ji labarin ba a yin tofi sai kadai saboda Ayin ma da kamun baka ko kuma dafi. Sai shi yake cewa a'a, ni kuma na ji Abdullahi dan Abbas yana ba da labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya nuna masa ranar alkiyama. Yace uridat alayya al-umam fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhayth wan-nabi wa ma'ahu ar-rajul war-rajulan. An nuna min ranar alkiyama na ga annabawan Allah suna tafa da al'ummominsu, wasu wato waɗanda suka amsa musu kenan, da mutane 'yan kaɗan, wani ma da mutum biyu. Sai yake cewa wannabi wa laysa ma'ahu ahad, ga wani annabi shi ko mutum ɗaya ma bayi da shi wanda ya amsa masa. Idh rufi ali sawadun azim, sai na ga wata duhuwa mai girma, ma'ana taron al'umma sun taho. Fa dhanantu annahum ummati, na ɗauka al'umma ta ce. Fa qila li hadha Musa wa qaumu, sai aka ce a'a, wannan Annabi Musa ne da al'ummarsa ta Banu Isra'il. Walakin inzur ila al-ufuq, duba dama da hagu ka gani sasanni. Fa nazartu fa idha sawadun azim, da na duba na gani sai na ga duhuwa mai girma. Fa qila hadhihi ummatuk, na duba dama na duba hagu na ga al'umma ce ba su da iyaka. Sai aka ce to wannan ita ce al'ummarka. Sai aka ce wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. A cikin waɗannan al'umma taka akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna ba tare da an yi musu hisabi na bin diddigi dalla-dalla ba, kuma ba tare da an musu azaba ba. Kaga waɗannan cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai mutum 70,000 waɗanda Allah zai ware su sukan a wannan rana da ake lissafi, to ba za a yi musu wannan lissafi ba. Wannan rahama ce ta Ubangiji aka ware waɗannan a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan na biyu, akwai mutanen da za a yi musu hisabi, amma hisabi wanda yake sassauƙa. Za a yi musu hisabi wanda yake hisabi mai sauƙi. Shine faɗin Allah ta'ala, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Amma wanda aka bashi littafinsa ta hannun dama, to da sannu za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi. Ya zo hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce man nuqisha al-hisab udhib, duk wanda aka yi masa bin diddigi a hisabi to sai an yi masa azaba. Sai Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce ya Rasulullah, awalaysa yaqulu Allah, shin ba Allah ya faɗa a Qur'ani ba, fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Amma wanda aka bashi littafinsa da hannun dama za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi. Sai manzon Allah yake cewa innama dhalika al-ard, ai abin da ake nufi da hisabi mai sauƙi shine a nuna wa bawa ayyukansa kawai ba tare da an bi diddigi ba. Walakin man nuqisha al-hisaba yahlik, amma wanda aka yi masa ɗaya bayan ɗaya a ranar lahira na hisabi to ai ya halaka, ai ya halaka. Amma abin da ake nufi da za a yi masa hisabi mai sauƙi shine a nuna masa kawai aikin, sannan a ce wuce an yafe maka, shine hisabi mai sauƙi din. Ya zo a cikin hadisin Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin sallarsa, yana addu'a yana ce Allahumma hasibni hisaban yasira, ya Allah kai mun hisabi, hisabi mai sauƙi. Bayan ya ida da sallah sai ta ce ya Rasulullah, mal hisabul yasir, ya ma'aikin Allah, ya yi hisabin yake mai sauƙi? Kala, sai mai ma'aikin Allah ya ce an yanzura fi kitabihi fayatajawaza anhu, shine a ɗauko littafin bawa kawai a ga abin da yake ciki, kuma a ce wa bawa je ka an yafe maka, ma'ana ba sai an ƙididdige an bi dalla dalla ba, shine alhisab al-yasir. Ya Allah ka sanya mu cikin waɗanda za a yi wa hisabi mai sauƙi. Sai manzon Allah ya ce ya Aisha, innahu man nuqisha al-hisaba yawma idhin halak. Ya ke Aisha, ai duk wanda aka ce za a yi masa hisabi na bin diddigi, ma'ana a ƙididdige aiki ɗaya bayan ɗaya, to ko shakka babu sai ya halaka. To saboda haka wannan yana cikin alhisabul yasir, su ne jinsi na biyu na mutane a ranar alkiyama waɗanda za a yi musu hisabi, hisabi mai sauƙi. Shine ya zo a cikin hadisin Muslim daga Safwan ɗan Muhriz yake cewa Abdullahi dan Umar ya gaya wani mutum yake cewa da shi, ko wani mutum ya tambayi Abdullahi dan Umar ya ce ya kai Abdullahi dan Umar, me ka ji annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama game da annajwa, ganawa? Me ka ji annabi ya faɗa?
Sai Abdullahi dan Umar yake cewa na ji manzon Allah yana faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ranar alkiyama yudnil mu'minu yawmal qiyamati min rabbih, ko yudna almu'min, za a kusanto da mummuni kusa da Ubangiji ranar alkiyama, hatta yadda alaihi kanaf, har a wato lulluɓe bawa ya zama bawan da yake ganinsa sai Ubangiji shi kaɗai da Ubangiji, ma'ana a ware shi daga cikin ragowar taron mutane. Fa yuqarriruhu bi dhunubihi, sannan sai Allah ya ce wa bawa kayi laifi iri kaza, kayi laifi iri kaza, kayi laifi iri kaza. Bawa yana amsa, eh na ya Ubangiji, na ya Allah, na ya Allah. Fa yaqul, sai Allah ta'ala ya ce fa inni qad satartuha alayka fid dunya, a duniya ba wanda ya san kai sai ni, inji Allah. Wa inni aghfiruha laka al-yawm, to a yau ɗin nan gani ni da kai ne, sauran ba sa ba wanda ya ji abin da ya faru, je ka an yafe maka. Sai a bashi littafinsa ta hannunsa na dama, sannan kuma a ce ya shiga aljanna. Kaga wannan an masa hisabi, ma'ana an lissafo masa ayyukansa, amma Allah ya ce masa me? An yafe masa, ya wuce ya shiga aljanna. Sabanin kafirai su kuwa da munafukai, manzo Allah ya ce wa ammal kuffar wal munafiquna, su kan kafirai da munafukai, fayunada bihim ala ru'usil khala'iq, sai a yi musu kururuwa, a shelanta a tsakanin dukkan halittun Allah, a ce ha'ula illazina kadhabu ala rabbihim, waɗannan fa su suka ƙaryata Ubangiji, ala la'natullahi alal kadhibin, tsinuwar Allah ta tabbata akan masu ƙaryata Ubangiji. To wannan suna cikin mutane da ainihin wato a jinsin mutane da za a yi wa hisabi. Jinsi na farko su ne waɗanda za a ko littafin su ba za a duba ba, wato in an fito da su an tsai da su sai a ce ku wuce, ga littafansu na ayyuka ma ba za a buɗe ba. Sinfi na biyu, nau'i na biyu su ne waɗanda za a buɗe littafinsu a karanta musu, a gaya musu abin da suka yi, sai ikirari, sai Allah ya ce an yafe musu. In Allah ya yarda a darasi na gaba za mu ambaci ragowar mutane da za a yi musu hisabi a ranar alkiyama. Ya Allah ka yassare mana hisabi mai sauƙi a ranar alkiyama, ka yafe mana kurakuranmu. Allah ta'ala ka amintar da mu, ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.